Ba sa so. Sun nuna min, sun nuna min. Sai ni kuma na nuna musu cewa ai akwai masu shekaru irina kamar ni haka, amma iskanci suke yi. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Hajiya Asiya Rijiyar Lemo, ko in ce Asiya Muhammad. Farko dai ni an haife ni a Kaduna, duk da dai ban yi karatu ina ƙarama ba. Shekara ta 13 aka yi mana aure da mijina, shi yana shekara 18. Shekara ta 2 daidai wa daida na haifi ɗana, lokacin ina shekara 15, mijina yana da shekara 20. Ɗana yana da shekara 2, sai na sake haihuwar mai bin shi, Bashir kenan. Shi yaron da na fara haihuwa yana da shekara 3, ni ina da shekara 18, sai aure na ya mutu. Shine sai na dawo Kano hannun ƙanwar babata da zama. Amma asalin mahaifina Bakatsine ne, haifaffen Huntuwa. Mahaifiyata kuma Bagobira ce da zanenta ƙwaya-ƙwaya na Gobarci. Harkar fim yana ban sha'awa gaskiya, ba tun yanzu ba, tun lokacin ana su Karkuzu na Bodara da su Ɗan Wanzan ne zan ce ko da Samanja Mazan Fama, tun muna ƙanana dai harkan fim yana burge ni, saboda idan na ga ɗan fim sai in ga kamar dama can ya san ni kamar yadda na san shi a fim. Amma ta ya zan yi fara, ta ya zan shiga, wa na sani? Ranar nan kawai na dawo Saudiya kwana na 6 da dawowa, sai wani ana ce mai Auwalu Jauro, sai ya kira ni wurin ƙarfe 9 na dare, sai ya ce, "Hajiya Asiya, kina gida?" Na ce masa, "Eh, ina gida." Sai ya ce, "To zo da Allah ki dan mana wani abu, na san zaki iya." Wurin 9 na dare sai na hau mota, suka yi min kwatance. Kawai sai ga ni a Arewa 24. Sai aka fara ɗaukan Kwana 90. Dan ni daga Kwana 90 na fara fim na tara. Sai aka bani wani role guda ɗaya ne wanda ba kowa ne ma zai san na fito a fim ɗin ba gaskiya. A kusan nan dai, a kusan nan dai ina alfahari da Daɗin Kowa. Domin ni ne na yi replacing ɗin Adama Kamai. Baya ga haka akwai wani fim na Abba Ɗorayi, Hagu da Dama. Ina son fim ɗin nan sosai, sosai ina son shi. Domin na taka rawar gani akan fim ɗin Hagu da Dama, wanda da yawa wasu ma Baba Ladi, su Baba Ladi suke kira na. Kafin yanzu in zama Adama, domin yanzu Adama ta karɓa kowane irin suna ma. Sai kuma Ɗan Gwamna na KB International. Shi ma ina son fim ɗin nan domin yana ɗaya daga cikin fim ɗin da ya fito da ni. Sai kuma fim ɗin Musa Mai Sana'a, Zanga-Zanga. Shi ma ina alfahari da su, yasu yasu gaskiya suna da yawa. Sai fim ɗin Tabarma na Tijjani Asase. Ina alfahari da fim ɗin Tabarma sosai ma kuwa. Da fim ɗin Lokaci, shi ma dai duk na su Tijjani Asase ɗin ne. Ina alfahari da su sosai. Akwai Ƙaddarata ta Garzali Miko, shi ma ina alfahari da wannan fim. Sai kuma irin fina-finan Mai Shadda, wanda na fito a Hauwa Kulu, na fito a Wutar Kara, na fito a Bana Bakwai, na fito a Bayan Ta Mutu. Eh to, ina babban burina na farko babba wanda yana ɗaya daga cikin da yasa nake son harkan fim shine idan mutum ya mutu, idan Ubangiji ya ga dama sai ya ƙi karɓar addu'ar wanda yake jininka ne ya san ka. Amma wani can wanda baka taɓa ganin shi ba, shi daidai yana ganin ka a kulma, "Allah sarki, wance ta mutu, Ubangiji ya mata rahama." To baka san meye bakinsa ba. Idan Allah ya so sai ya karɓi addu'arsa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake son fim in zama popular ko ina a san ni. Eh, na samu, musamman ga ɗan da na haifa. Duk iya yanda zai, akwai ƙanina wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Tun yana shekara 3 yake hannuna, tare suka girma, tare na musu aure, ba sa so. Sun nuna min, sun nuna min. Sai ni kuma na nuna musu cewa ai akwai masu shekaru irina kamar ni haka, amma iskanci suke yi. Ina laifin da ni zan je gurin neman halal ɗina? Ku duba yawan shekaruna, ba ni da hawan jini. Ina nishaɗi sosai a location. In na dawo gida in kwanta ba pressure. Kuma ga 'yan canji na a aljihu. Na ce menene? A haka har na fahimtar da su, amma tabbas na daɗe ina fuskantar ƙalubale daga gare su, sai ta kai ta kawo ma yanzu in dai har yana gari, idan na yi latti, wallahi da kaina ya sha ya ɗauke ni ya je ne ya kai ni location ya aje ya dawo. Tuwon dawa miyar kuka da yajin daddawa da man shanu. Allah. Da nama ko da kifi. Na fi son pink, kamar irin gyale na haka ɗin nan ko haka ko ruwan ƙasa, kasancewa ni baƙa ce, bana son abu blue, bana son kore, bana son baƙi. Duk dai abin da zai maida ni da duhu bana so, tunda ni baƙa ce, amma kuma ikon Allah gashi dai ni dama ban taɓa kwalin ba, har shekaru sun tafi. Yauwa, Babban shawara ta ga producers ko director haka shine, dan Allah idan an saka mutum aiki, a rinka yin iya ƙoƙari a biya shi haƙƙinsa. Idan ba ku da kuɗi isasshe, kafin mutum ya zo, wance eh, me ya kamata a baki? Eh, kaza ne. Ba sai an zo ka ɗauki kuɗin da bai kai ya kawo ba ka ba mace ta tafi tana ƙunar rai. Wallahi, wallahi yana dakushe aiki, yana karya aiki. Duk inda kake tunanin aikinka zai je, wallahi ba inda zai je. Saboda me? Saboda baka biya jarumai haƙƙinsu ba. So amma idan ka riga ka gaya musu tun da farko, ka sun yadda, eh, sun yadda suka zo, to wannan dama babu laifi.